Sannan kuma muna so ne mutunci ga arewa Illela mun ansa. Ko ya ba mu ko ga ya ba mu, mu muna so ne.
Yanzu nan da kuke ta bin sa a kafa, biyan ku akai?
Ba biyan mu aka yi ba, soyayya ta ta ƙauna ta yi. Ba mu son wani kowa.
To an ce Najeriya yanzu sai an ba da kuɗi ake son mutum, ku ba za a siye ku da kuɗi ba kenan?
Mu ko da kuɗi ko babu, mu muna so ne da shi. Ba da kuɗi ba, mu kuɗi ba su mana aiki. Kuɗi ba su mana. Amana ta muka ba su.
Kuna nufin halin da ake ciki na ƙasar nan kun gaji da shi, canji kuke so kenan?
Mun gaji da shi, canji muka so. Ko babu kuɗi a ɗan canza mana. Ba mu so ko babu a ɗan canza mana. Mu yanzu kowa
To ku ga ku a jihar Sokoto, me yasa kuke son Kwankwaso kuma ku 'yan jihar Sokoto ne?
Abin da ya sa muka san Kwankwaso, alheri yake yi ga jama'a, yawanci a to a samu abinci a ba. Sannan taimakon makarantun da dama da dama ya yi. Ko da ya min baya ma wanda zan jin daɗi domin ni ma gobe in samu a
Ka ce ka rasa mahaifiyarka a wannan lokaci.
A wannan lokacin na rasa mahaifiyata domin wannan hukumar muka shiga ta Buhari. 2020, 2023 mahaifiyata ta rasu. Da wannan lokacin ina aikin bangala ana rewa wannan
Ɗan uwanka zai yi jawabi.
Ɗan uwa, ka san wani abu? Na muna nan a Sokoto, Illela local government, amma wahala ko da yaushe aikin nafi suna ke samu. Amma ƴan uwanmu gaba ɗaya sun kashe, sun ƙare da Don Allah an taimaka mana, mu cikin matsalar mu.
komai ba.
A samu da ƴan uwanmu su kuma a samu aiki.
A samu mana aiki kawai.
Ƴan uwanmu, don Allah.
Yanzu kuɗi aka baku kuke ta bin sa haka a ƙasa ko kuma ƙauna ce?
Soyayya
Komi
da
a gyara mana, a gyara
Muna bin su
Babu da mutum mai daraja kamar kai, saboda ya kula da ya yaba. Muna alfahari da Kwankwaso. Mun yi taimako kawai.
Wato kamar yadda mai kallo yake gani kai tsaye kenan daga garin Illela da ke jihar Sokoto. Wato yayin da ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyya ko tutar jam'iyyar NNPP, wato Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tun daga farkon shigowa garin har zuwa gidan sarki da kuma ofis da zai buɗe na ƙaramar hukuma a cikin garin Illela, matasa ne suke ta tattaki a ƙasa kamar yadda kuka ji daga farko da bakinsu suna faɗar cewa sun gaji a rashin tsaro, wasu sun rasa iyayensu, yunwa da gudun hijira ya sa sun rasa iyayensu. Saboda haka yanzu su fa sun farga sun ankare, babu wanda zai ba su kuɗi su zaɓe shi. Su wane ne idan sun zaɓe shi zai samar musu makoma, ya samar musu aikin yi, su ma abubuwan da ke faruwa a matsayinsu na matasa da shaye-shaye da abubuwan da suke na ba daidai ba da ake yi, su ma ba jin daɗi suke ba. Saboda haka su yanzu da bakinsu kamar yadda kuka ji suka faɗa a daidai wannan lokaci. Yanzu haka wani babban mutum ne akan hanya da Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaya miƙa hannu suka gaisa.